Ƙungiyar ta'addanci ta Jama'atu Nasrat al-Islam wa al-Muslimin da ke alaƙa da Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin wani hari a arewacin Najeriya. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta kai ne a jihar Kwara, wanda shi ne na farko a Najeriya bayan ayyana alaƙa da ƙungiyar. Rahoton Zagazola Makama ya tabbatar da harin a ranar Alhamis 30 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Jihar Kwara dai na daga cikin jihohi a yankin arewa ta tsakiyar Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, wanda ke jawo naƙasu ga ci gaban jihar. Gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ya sha alwashin kan matsalar, inda yake cewa zai kawo ƙarshen dukkan matsalolin da jihar ke fuskanta. Sai dai har izuwa yanzu babu wani sauyi, yayin da 'yan ta'addan ke ci gaba da cin karensu babu babbaka da 'yan bar al'umma cikin zulumi ba tare da sanin makomarsu ba. Bayanan leƙen asiri sun ce harin ya faru ne a arewacin Kwara, kusa da iyakar da ya haɗa jihar da Kogi da Nijar a yankin. Sannan ƙungiyar ta'addancin, wacce ta fi tasiri ga Mali da Burkina Faso da Nijar, ta sanar a watan Yunin shekara ta 2025 cewa za ta kafa sabuwar runduna a Najeriya. Rahotanni sun ce wannan lamari ya zo a lokacin da ake gargaɗi na shigowar mayaƙa ta hanyar fasa ƙwauri da ke tsakanin Jamhuriyar Benin da Nijar, cewar Premium Times. Sannan majiyar tsaro ta ce idan wannan ta tabbata, zai nuna sabon yanayi na matsalar tsaro a yankin. Sannan an shawarci hukumomin tsaro a Kwara da Kogi da su ƙara sa sintiri da sa ido, tare da tura jami'ai zuwa yankunan iyaka domin tabbatar da tsaron al'umma baki ɗaya. Sojoji da hukumar leƙen asiri za su binciki yiwuwar haɗin kai tsakanin mayaƙan na ƙungiyar ta'addancin na cikin gida a Najeriya. Lamarin ya faru ne a lokacin da ake fama da rashin tsaro a yankin Sahel da yawaitar ƙananan ƙungiyoyin ta'addanci da ke kai hare-hare. Sannan a baya kun ji cewa gwamnan Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya gargaɗi jama'a kan ɓullar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci. Gwamnan ya kuma nuna damuwa kan ƙungiyar da ya yi zargin wani ɓangaren Boko Haram ne da suka kwararo yankin domin ci gaba da kai hare-hare. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar tana iya ƙara lalata tsaro, musamman ganin yadda 'yan Lakurawa suka riga suka bazu.